صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلائق أجمعين، سيدنا مولانا أبي القاسم محمد. اللهم صل على محمد
وآل محمد.
صلى الله عليه وآله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. A ci gaba da karatu da muke yi, za mu tashi a cikin suratun Najmi, sura ta 53 a cikin jerin surori na Alkur'ani. Tana da kalmomi 360. A ita wannan sura, sura ce makiya wacce aka da ita a Makka. Sannan ita wannan sura har ila yau, kamar muka sha bayani ko ruwayoyi suka zo, tana da falala. Ya zo a cikin kitabun Sawabul Amal bi isnadihi ila Abi Abdullahi al qala, yake cewa: man kana yu'minu ala qira'ati wan najmi fi kulli yawmin aw fi kulli laylatin asha mahmudan bainan nas wa kana maghfuran lahu wa kana mahbuban bainan nas. Wannan ruwaya, Ibn Jafaru Sadiq salawatullahi alaihi yana cewa duk wanda ya kasance ya dawwama a wajen karanta suratul Najmi a kowane rana, kowane yini ko dare, to zai rayu rayuwa wacce take abin yabo, sannan kuma Allah zai gafarta mishi, sannan zai zamo masoyi a tsakanin mutane, wato mutane za su so shi. A cikin Majma'ul Bayan daga Ubay bin Ka'ab ƙala yake cewa ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam: wa man qara'a suratu wa najmi, wanda ya karanta suratu wa najmi, wudiya min al-ajri ashara hasanati bi adadin man saddaqa bi Muhammadin wa man jahada bihi. A cikin wannan ruwaya da ya zo a cikin Majma'ul Bayan daga Ubay bin Ka'ab yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce duk wanda ya karanta suratu wan najmi za a ba shi lada wato hasana 10 gwargwadon adadin wanda suka gaskata shugaban halitta Muhammad Rasulullah. Ha kuma za a ba shi lada wato hasana 10 gwargwadon adadin wanda suka ƙaryata ko suka yi musu, suka yi inkarin manzan Allah. Wannan duka yana da cikin falala na ita wannan sura ɗin. A cikin Khawasul Qur'an, roya anin nabi sallallahu alaihi wa sallam, an rawaito hadisi daga annabi sallallahu alaihi wa sallam annahu qala, annabi ya ce: man qara hazihi sura, wanda ya karanta ita wannan sura ɗin, atahu Allahu asharatin bi adadi man saddaqa bi Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam, za a bashi hasana 10 gwargwadon wanda ya gasgata tun daga ran aka aiko manzon Allah har kiyama ta tsaya. To duk wanda ya gasgata manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, to shi wanda ya karanta wannan sura, suratul Najmi, za a bashi hasana 10 adadin wa'annan mutane da aljanu wanda suka gasgata annabi. Sannan kuma Allah subhanahu wataala yakan ƙarfafa zuciyar wanda yake karanta wannan, ya zamo cewa babu wani abin da zai razanar da shi ko abin da ya yi kama da haka. To akwai ruwayoyi dai daban-daban wanda suka zo a kan fala ita wannan sura ɗin. Kuma a kullum muka faɗa a ƙarshen bayani ko kawo wa'annan ruwayoyi ɗin cewa ba mujarradin kawai mai karatu ya karanta da baki ba, ya yi lallaƙa na baki. Abin da ake nufi shine mutum ya zamo ya siffantu da ita sura ɗin a aikace. Abin da ta yi umarni ko ta yi hani, Mutum zai zamo ya sifantu da wannan. Wato idan an ga mutum za a ga ita suran ne a rayuwar shi, duk umarnin da ke ciki ya ƙoƙari ya aiwatar, ya siffantu da wannan umarni. Duk hanin da ke cikin ita sura ɗin ya yi ƙoƙari ya hannu daga wannan. To sai ya zamo cewa ya samu wannan ladan da ake nufi. Ba kawai karatun da babu tadabburi, babu fahimta, babu aiki da shi, shi ake magana ba. Karatun da yake da tadabburi da tafakkuri da tadabburi, sannan kuma da aiki ya kanda ta wa'annan surori, zai zamo cewa ya samu wa'annan lada da ake magana a dangane da sura ɗin. Sannan ya zo daga ainihin a wa'insu ruwayoyi daban-daban dangane da wato abin da ya shafi biyan buƙata. Ita ma in kana da wata buƙata da kake nema a wurin Allah subhanahu wata'ala, in ka karanta wannan sura ɗin so 21, Allah ta'ala zai biya maka buƙatanka. Koko mara lafiya da ake ganin cewa rashin lafiyarsa ma'ana ya tsananta, to shi ma ana so ya zama kowane yini da dare a karanta mishi ita wannan sura, suratul wan najmi, Allah ta'ala zai ba shi lafiya insha Allah. To ita wannan suratul wan najmi tana daga cikin azaimul arba, surori wanda ake ce musu surori azaim guda huɗu, wanda sujjada a cikinsu farilla ne, wajibi in mutum ya karanta wa'annan surori da hudun, to in ya zo wajen ayan sujjada wajibi ne ya yi wannan sujjada. Wannan surorin su ne: akwai suratul Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, da kuma suratu wan najmi, da alif lam mim tanzilun sajada, da kuma hamim sajada. Wa'annan suna daga cikin ainihin surori da ake ce musu surul azaim, wato surori waɗanda sujjada a cikinsu wajibi ne mutum ya yi sujjada a ciki. Na'am, a cikin Alƙur'ani akwai wurare da dama da ake sujjada. To dukkan wurare da ake sujjada ne, illa arba'u mawadi, sai a wurare guda huɗu. A wurare guda huɗu ba suna ba ne, farilla ne. Fa inna fardun, su sujjada a wayannan wurare guda hudun farilla ne. Wa hiya fi surati sajada, shine akwai sujjada a cikin suratu alif lam mim sajada, da kuma hamim sajada, da wa najmi, da iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Duk wata sujjada wanda ba wayannan guda huɗu ba, to ne mai karatu yayi sujjada ko mai sauraron karatu yayi sujjada ɗin. Amma wancan guda hudun su ba a karanta su a sallah, ba a karanta wa'annan a sallah, sai dai sallan nafila. A sallan farilla ba za ka karanta su ba. Don haka zai zamo cewa a mai karatu in ka karanta zai yi sujada. Kai ma an kana sauran karatu ɗin, in ka zo wajen, to da ya zamo cewa mutum ya yi sujada. Kamar yadda ya zo daga Abdullahi bin Sinan, daga Abi Abdullahi alaihi salam, yake cewa al'azaim, surori da ake ce musu azaim, su ne alif lamin tanzilun, wa hamim sajada, wa najmi iza hawa, wa iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Imam Jafar Sadi yake cewa wa ma adaha, duk abin da yake koma bayan wannan, fi jami'il Qur'an, a cikin dukkan Alqur'ani, masnunun, to sujadan sunna ne, mustahabi ne, wa laysa bi mafrudun, ba farilla ba ne. Warawa Abu Basir qala qala Abu Abdullahi alayhi salam, idza quri'a shay'un min al-azaim, idan mutum ya karanta wani abu na surul azaim, wannan surori din kenan guda huɗu, fasami'tuha, sai mutum ya ji wannan karatun, fasjudu, yayi sujada. Wato har in kana jin wani yana karanta wanda akwai sujada a ciki, sai aka zo wajen sujada, to kai sujada. Wa in kunta ala ghairi wudu'in, koda ko baka alwala. Wa in kunta junuban, koda ko kana da janaba ne.
Wa in kanatil mar'a la tusalli, ko da mace ba ta sallah, in an karanta wannan aya aka zo wannan surori, aka zo ayan sujadodin su, to labudda ya zamo an yi sujada. Kuma yake cewa wasa'irul Qur'an, sauran kuma surorin Alqur'ani inda sujada ya zo a ciki, an tafi bil khiyar, to mutum da zaɓi. In shi ita sujada, in mutum ya so ya yi sujada ɗin, wa shi ta lam tasjud, in mutum bai so kuma ba lalle ba ne sai ya yi sujada ɗin. Wannan shine. Amma waɗannan surori guda huɗu su ne ake cewa surar azaim, surori ne waɗanda yake sujadan su wajibi ne. Ko mun yi bayani ba a karanta su a sallan farilla. Har in mutum ya yi kuskure ya karanta a sallan farilla, to ba zai yi sujadan ba, sai dai in ya bayan ya idar da sallah ya zamo cewa ya rama wannan ainihin sujada ɗin. Sannan har ila ya zo a cikin Biharul Anwar cewa wa iza sami'ta shay'an min azaimil Qur'an, idan ka ji wani abu na daga azaimul Qur'an, yajibu alayka to wajibi ne ka yi sujjada, wajibi ne ka yi sujjada. Wa tasjudu bi ghairi takbir, kuma za ka sujjada nan ba tare da kayi kabbara ba. Wa taqulu, sai ka faɗi a cikin sujjadan nan, la ilaha illallah haqqan haqqan, la ilaha illallah imanan wa tasdiqan, la ilaha illallah ubudiyatan wa riqqan, la mustankifan wa la mustakbiran, bal ana abdun zalilun da'ifun khaifun mustajir. Sai mutum ya ɗago kansa sai ya yi sujjada a lokacin da mutum ya ɗago kansa. Da haka wannan ana son ya zamo cewa an kiyaye. To ita wannan sura, surat wa najmi, wanda ce sura ta 53 a cikin jerin surori na Alƙur'ani, wanda da ita ne za mu fara, tana da manufa kaman yadda sauran surorin Maka suke da shi. Wato menene garb ko muhimmin saƙo da suran ta ƙunsa? Ita wannan sura tana tunatarwa akan usul salasa, akan usul salasa su ne at-tauhid, kaɗaita Allah, da buwa annabcin manzan Allah. Wato tabbatar da tauhidi na Allah ta'ala da kuma tabbatar da manzancin shugaban halitta, cikamakon annaba Muhammad Rasulullah. Sannan abu na uku, tana magana akan ma'ad, wato makoma, tashi bayan mutuwa da hisabi da zai zo bayan tashi. Wannan yana daga cikin muhimmin saƙo da suran take magana a kai. Kamar yadda muka yi bayani, ita wannan sura sura ce makkiya. Ibtada'at sura karima bil hadisi an mawdu'il mi'raj. Ita wannan sura har ila yau ta fara magana ne akan mi'rajin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, allazi kana mu'jizatun li rasulil insaniya Muhammad bin Abdullahi salawatullahi alaihi, wanda mi'raji mu'jiza ne daga cikin mu'jizozi na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda Allah ta'ala ya aiko shi da saƙo zuwa ga ainihin adam ga baki ɗaya, aljanu da mutane, wanda kuma shine manzo na ƙarshe, shine khatimul anbiya a cikin jerin annabawa da Allah ta'ala ya aiko tun daga Annabi Adamu, shine na farko. To manzon Allah Muhammad dan Abdullahi salawatullahi alaihi shine cikamakon annabawa a cikin wato annaba su 124,000. Dukkan annaba sukan zo da mu'jiza, kowa da irin mu'jiza da Allah yake bashi daidai zamanin da ya samu kanshi. Ita mu'jiza aya ce da ta gagari ɗan adam wanda yake ba ainihin wato annabi ba. Aya ce da take tabbatar da gaskiyan da'awan manzancin annabi. Don haka annabawa sukan zo da mu'ujizozi a lokutansu daidai buƙatuwa ga ainihin wato zamanin da suka samu kansu ko al'umman da suka samu kansu. Manzon Allah daga cikin mu'ujiza da Allah ya bashi Shine akwai abin da ake cewa Isra'i da Mi'raji, wanda a wani ruwaya daga Imam Jafaru Sadiq yana cewa an yi Isra'i da Mi'raji so 120 da manzon Allah. Amma wanda aka fi sani shine ainihin wannan Isra'i da Mi'raji da ake yawan bayani. Don haka Mi'raji a Isra'i an faɗa a cikin Suratul Kahfi, sura da ta yi magana akan koko Suratul Isra. Sannan Mi'raji kuma shine Allah ya bayani a cikin wannan Suratul Najmi, aka yi magana akan Mi'raji na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Me ake nufi da Isra'i? Isra'i shine tafiya da aka yi da manzon Allah a wani yankin dare daga masallacin Ka'aba a garin Makka zuwa ga masallaci mai nisa, shine Masjidil Aqsa, Masjidil Qudus, masallacin Qudus kenan, wanda insha Allahu a daidai irin wannan wata na Ramadan, Juma'a ƙarshe, marigayi Imam Khomeini Qudus ya ayyana kan ya zamo ranar da za a imami kuma a ainihin muwasat ga su al'umma ta Falasɗinawa, domin wannan masallaci saboda shekara 60 a ƙarƙashin mamaya da Yahudawa, kullum kuma garin Allah ya waye sai sun kashe musulmi da sauran mutane wanda ke a wannan wuri ɗin. To Isra'i shine wannan tafiya da aka yi da manzo Allah a wani yankin dare daga Makka zuwa nan masallacin Qudus. Sannan Mi'raji shine tafiyan da aka yi da manzo Allah daga nan masallacin Qudus, wanda shine masallaci na uku a daraja bayan Ka'aba sai masallacin Annabi. To a daraja na uku shine masallacin Qudus, Masjid al-Aqsa. To tafiyan da aka yi da manzo Allah daga nan masallacin Qudus zuwa saman bakwai, zuwa abin da ya wuce saman bakwai, shi ake cewa Mi'raji, shi ake cewa Mi'raji. To wannan yana daga cikin babban aya, mu'ujiza da manzon Allah ya zo da shi. Saboda na farko a cikin Isra'i da Mi'raji Allah ya tabbatar wa manzon Allah matsayinsa na imamin mursalin, domin lokacin da aka kawo shi masallacin Qudus ya tarar da dukkan annabawa sun yi sau suna jiran shi a wannan masallacin. Manzon Allah ya wuce ya musalla raka'a biyu, da aka sai ya tabbata shine imamul mursalin. Sannan kuma daga nan shine kuma aka yi tafiya mai nisa, wanda yake ba wanda ya san adadin kilomita ko mil nawa ne aka ci, domin tafiya ce wacce yake ba a nan duniya din ba, an tafi ne daga nan zuwa saman bakwai, inda a nan sama da saman gaba da saman bakwai a nan Allah ya zaɓa domin ya gana da shugaban halitta, habibinsa Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi Muhammad, wanda ya zamo cewa a yi wannan ainihin wato tafiya da manzan Allah. Wannan tafiya Allah ya nuna wa manzan Allah ajaib da gara'if fi malakutillah. Allah ya nuna wa manzan Allah abubuwa na ban mamaki, abubuwa wanda yake baki a cikin malakut, wanda a nan duniya an ce an zaga da manzan Allah duk wani wuri da ke duniyan muhimmi, manzan Allah ya je wani wurin ya yi sallah, har aka zo masallacin Qudus, daga kuma masallacin Qudus aka yi sama da shi, aka yi sama ɗaya, sama ta biyu, sama ta uku, sama ta huɗu, sama ta biyar, sama ta shida, har zuwa ta bakwai, har daga nan aka wuce zuwa Sidratul Muntaha, har zuwa inda Allah yake cewa fakana qaba qausaini aw adna. Wannan yana daga cikin abin da ita wannan sura ta yi magana akan wannan aya ko mu'jiza da Allah ya tabbatar wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa sannan kuma har ila yau manzon Allah ya zo ya faɗa wa mutane wannan tafiya da aka yi da shi domin a jarabci musulmi a wani lokacin da ma mutane su waye za su gazgata manzon Allah, domin kawai daga Makka zuwa masallacin Qudus tafiyan kwana 40 ne. To sai ga ba kawai ma masallacin Qudus ba, sai ga manzon Allah ya ce ya tafi har saman bakwai a wani yanki dare, ba ma duk daren ba. To nan jarabawa ne, daban kullum Allah ya alƙawari ba zai bar mumune ba sai ya jarabce su. Ana jarabtar mumini da sauran mutane ta fuskoki daban-daban. Sannan har ila ita wannan sura din ta yi bayani akan gumaka da ainihin mushrikai suke bautawa koma bayan Allah, kuma ta yi bayani Wannan ainihin abin da suka riƙa koma bayan Allah ba zai amfana da su ba a duniya da lahira. Sannan kuma Allah ba zai karɓi ko ya gafarta mai wanda ya mutu yana shirka da shi ba. Sannan har ila yau suran ta haddasa anil jaza'il adil yawmiddin, ta yi magana dangane da sakamako a ranar tashin alƙiyama. Haisu tajzi kullu nafsin bima kasabat, ta yadda yake kowace rai za a sakanka mata abin da ta aikata. Fa yanalul muhsin jaza'ul ihsani, jaza'u ihsani, wanda ya kyautata imani a nan duniya sai ya samu sakamakon kyautatawansa. Daman imani shi kaɗai ba wadatuwa sai da aiki kyakkyawa. Haka kuma musi'u, shi kuma wanda ya munana, ya kafirce wa Allah ko ya munana, zai samu sakamakon munanawansa. Ko da ka yi imani amma sai munana aiki, to mutum zai samu sakamakon munanansa. Sannan ila suran ta nuna fa mutane biyu ne a duniya, ko ka zama daga cikin abrar ko mutum zama daga cikin fujjar. Abrar su ne nagartattu waɗanda suka yi imani da Allah, suka ji tsoron Allah a rayuwarsu kuma suka kyautata ayyuka. Fujjar kuma su ne waɗanda suka bijire wa Allah, suka yi wa Ubangiji tawaye. To suran ta ambata domin mai karatu da mai sauraron karatu ya zaɓi ne wani ɓangare zai, ma'ana zai kasance ciki. Za ka kasance a cikin abrar ne ko ainihin fujjar. Sannan har ila yau ita wannan sura ɗin ta faɗi, ta kawo dalilai na sakamako. Qad zukira burhanan alal jaza'il adil anna kullu insan laysa lahu illa amaluhu wa sa'yuhu. Ta faɗi dalilai na sakamako da Allah ta'ala zai ba mutum na adalci. Shine kowane mutum ba fa abin da zai samu sai sakamakon abin da ya yi aiki da sa'ayi a kansa. Kuma wata rai ba za ta ɗauki laifin wata rai ba. Da haka in mutum ya yi laifi ba za a ɗora ma wani wanda ba shi ba. Wanda ya yi laifi shi ne kawai zai zama cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya kama shi wani laifin. Sannan har yau sura ɗin ta ambaci ainihin ƙudura, asar na ƙudura na Allah jalla wa ala wajen rayar da rayarwa da kuma ainihin kashewa, wal ba'as ba'da al fana, da kuma tashi bayan an ƙare, wal igna wal ifqar, wadatarwa da talautarwa, cewa ba mai rayarwa ko ya kashe sai Allah, ba mai tayarwa bayan an mutu sai Allah, ba mai wadatarwa ko ya talautarwa sai Allah. Wannan duka yana daga cikin abin da ita wannan sura ta ambata ko ta yi magana a kai. Bismillahir rahmanir rahim. Wan najmi iza hawa, ma dalla sahibukum wa ma gawa, wa ma yantiqu anil hawa, in huwa illa wahyun yuha. Allamahu shadidul quwa, zu miratin fastawa. Allah subhanahu wata'ala a nan ya rantse da tauraro. Kamar yadda a wancan sura, suratul Tur, Allah ya fara da rantsuwa, ita ma wannan Allah ya rantse ne, ya fara ne da rantsuwa. Duka suna da alaƙa da ai shaksiya na shugaban halitta Muhammad Rasulullah. Muhammad. Ita wancan sura, kamar yadda muka karanta, ta tabbatar da cewa duk wanda ya kafirce da manzan Allah, ya bure wa shugaban halitta, ya da'a gare shi, to tabbas azaba na nan na sauraron shi. Azaba na nan na sauraron shi. Wannan sura ma ta fara ne dangane da abin da ya shafi rantsuwa, kuma wannan rantsuwan shi ma yana da alaƙa ne da shaksiya na manzan Allah, shugaban halitta Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kuma wannan sura har ila yau ta yi bayani dangane da abin da ya shafi matsayi da khususiya na manzan Allah da ahlul bait ɗinsa. To Allah subhanahu wata'ala ya fara da cewa wan najmi iza hawa. Uqsima bi najmi, Allah ta'ala ya rantse da tauraro su kuɗihi a lokacin faɗowansa ko sulmiyowan shi daga sama zuwa ƙasa, wato lokacin da tauraro zai faɗo ita wannan duniya daga sama zuwa ƙasa.
Ta'ala ya rantse da ainihin tauraro. Ya ce ma dalla sahibukum wa ma gawa. Wannan shine jawabul qasmi din, wato dalilin da ya sa Allah rantse. Kuma kamar yadda kullum muke bayani, in Allah ya rantse da wani abu, to yana janyo hankali ne domin ya nuna muhimmanci da girman wannan abin da ya rantse a kai. Nan Allah ya rantse da tauraro domin ya nuna mana muhimmanci da girma na ita wannan tauraro, wanda malamai sun kawo bayanai daban-daban dangane da abin da ya shafi sirri da ke tattare da wannan bayani ko wannan rantsuwa da Allah subhanahu wata'ala ya yi da ainihin wannan tauraro. Waɗansu suna cewa najma a nan ana cewa tauraron Surayya ce, waɗansu kuma suka kawo bayani cewa ana nufin manzan Allah ne. To ala kulli hal da za mu ji bayani dangane da me ake nufi da wannan iza hawa, kamar yadda zo a bisa ruwayoyi daga a'imma Ahlul Bait. To shi rantsuwa, Allah subhanahu wata'ala ya rantse da abin da ya so daga cikin halittansa. Shi kaɗai ne zai rantse wani abu, amma sauran mutane ba za su rantse da kowa ba sai da Allah. Amma shi Allah subhanahu wata'ala in ya so zai rantse da duk wani abu daga cikin ainihin halittansa domin janyo hankalin ainihin shi mutum ko mutane ga baki ɗaya dangane da wannan al'amarin. To Allah yake cewa najmi iza hawa. Zukira sahibul bahar al-muhit asharatu aqwalin fi tafsir wan najm iza hawa. Abocin baharul muhit, tafsirul muhit, ya kawo aqwal, zatuka wajen 10 dangane da me ake nufi da wan najm iza hawa. Wa aqraha, amma mafi kusanci a wajen fassara shine abin da ake nufi cewa kullu najmin, ana nufin kowane tauraro, ba wani tauraro ba ne na musamman, a kowace tauraruwa shine ake nufi. Li'anna al-alf wal lam, domin alf da lam lil jinsi. Wa anna ma'ana hawatun najmi inna taskudu wa tanasar, shine faduwan, sulmiyowa ko gangarowan ita tauraro da ainihin wargajewanta a sararin samaniya. Bi dalilin qaulihi ta'ala, da dalilin faɗin Allah maɗaukakin sarki da yi a cikin suratul Infitar, wa izal kawakibun tasarat. Fa innal qur'an, domin qur'ani yufassiru ba'dahu bi ba'd, ay yantiqu ba'dahu bi ba'd, shashin sa yana magana da shashi ne, shashin sa na fassara shashi ne. Domin a ka'ida qur'ani zaka fassara qur'ani ne bil qur'an, sannan qur'an bil ma'sur an a'immatu ahlil bait, an rasulullah wa a'immatu ahlil bait, sannan kuma ka fassara in ba a samu hadisi daga manzon Allah ba da a'immatu ahlil bait, sai kuma a fassara da fahimta da su sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam. To don haka malamai suka ce ana nufin wa izal kawakibun tasarat. Da haka wannan iza hawa, Allah ya rantse da tauraro a lokacin da yake sulmiyowa ko yake gangarowa ya faɗo ainihin ƙasa. Ma dalla sahibukum wa ma gawa. Allah ta'ala yake cewa lalle sahibinku, nan ana magana da Qurayshawa ne, wanda manzon Allah ya taso a cikinsu, sun san shi, sun san asalin shi, sun san matsayinsa da kyawun ɗabi'unsa da kyawun halayensa, sun san irin tsarkakan ruhinsa da tsarkakan rayuwan shi, kuma sun san irin tsarkakan gidansu da irin ɗabi'u ainihin wato na iyaye da kakannu wanda ya taso a cikinsu. Amma kamar yadda muka yi bayani a suratul Tur, lokacin da manzon Allah kafin a bashi annabta, su kansu suka sa mishi sadiqul amin, shi mai gaskiya ne kuma amintacce. Amma bayan an bashi annabta ya zo da wannan saƙo na Alƙur'ani wanda yake shiriya ne zuwa ga mutane ga baki ɗaya. To tun da wannan Ƙur'ani da saƙon da manzo Allah ya zo da shi ya saba wa san rai na su kafirai, ya saba wa ainihin tunaninsu, sai suka rinka inkarin manzon Allah, suka rinka aibata manzon Allah, suka rinka kirkire-kirkire da ƙazafi shari domin su ɓata shaksiya, su ɓata manzon Allah. Kamar da muka yi bayani, suna ce mishi mawaƙi, ko a ce mishi mahaukaci, ko a ce boka, ko a ce shafin aljanu ne, ko abin da ya yi kama da haka. To a nan ma Allah subhanahu wata'ala sai ya kore abin da suke jingina wa manzan Allah na ɓatanci. Amma kafin a kore sai Allah ya rantse saboda a nuna mana girman wannan al'amarin. Allah ya ce wan najmi iza hawa, na rantse da tauraro a lokacin da yake sulmiyowa ko yake gangarowa daga sama zuwa sa. Ma dalla sahibukum wa magawa, wallahi sahibunkum Muhammad Rasulullah salli ala Muhammad, wallahi bai bata ba, shi ba batacce bane, wa ma kuma shi ba halakakke bane. Wa ma yantiqu anil hawa, sahibunkum khatam biya habibullah Muhammad Rasulullah, wallahi baya magana akan san rai, duk abin da ya faɗa muku wahayi ne, in huwa illa wahyun yuha. Duk abin da manzon Allah ya yi da shi to wahayi ne Allah ya mishi, ba magana ne na san rai ba, magana ne daga Allah subhanahu wata'ala. Kaga wannan yana nuna mana girma da matsayin manzon Allah, girma da matsayin manzon Allah a wurin Allah subhanahu wata'ala. Shi yasa wurare daban-daban Allah yake cewa falyahzaral ladzina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum azabun alim. Ka shedin wanda suke saba al'amarin wannan manzo, kada fitina ta same su ko musiba ta sauko gare su. To anan Allah da kansa yake kare manzon shi Muhammad Rasulullah.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Ai anan Allah subhanahu wata'ala ya wato anan ne haza huwal muqsim alai, wannan shine abu dalilin rantsuwa din, abinda aka yi rantsuwa akai na cewa na rantse da tauraro. Wannan shine dalilin rantsuwa din. Kamar da muka yi bayani, alkhaliqu yuksibu bima sha min khalqi, shi mahalicci Allah ta'ala kenan, to zai iya rantsewa da duk abin da ya so daga halitta. Wal makhluq la yanbaghi an yuksima illa bil khaliq, su sauran abin halitta to bai kamata su rantse da kowa ba sai da Ubangiji mahalicci. To Allah ya rantse da wannan tauraro, yace ma dalla Muhammadu an tariqil hidaya, lalle fa Muhammadu bai face ba daga tafarki na shirya, la hadda na hadil istiqama, sannan kuma bai karkace, bai kauce ba, bai karkace daga tafarki madaidaici ba, wa magawa, sannan kuma shi fa ba halakakke bane, abin da yake a kai ba fa bata bane, a'a shirya ne. Shi manzon Allah tsarkakakke ne, shirye ne mai shiryatarwa. Nan ana magana ne da Qurayshawa, shi yasa Allah ya ce sahibukum, saboda Allah ya zauna a cikinsu, a cikinsu ya taso, kamar da muka bani sun san shi, sun san asalinsa kuma sun san tsayinsa. Su ne ma suke mishi sadiqul amin, sadiqul amin, sadiqul amin. To bai kamata kuma yanzu dan ya zo musu da wani abu na shirya sannan su ce mishi ai ɓatacce ne ba, ko su ce mishi ai ya bi son ran shi. To shine Allah ta'ala yake cewa wa ma yantiqu anil hawa, ai la yatakallamu sallallahu alaihi wa alihi wasallam an hawa nafsi. Shi manzon Allah baya magana akan san rai wa ra'ayi taksi ko ya kawo ra'ayinsa, baya magana na san rai ko ya kawo ra'ayinsa, wala wayewa. Duk abin da ya magana ko ya yi furuci to wahayi ne da Allah ya mishi. La takallam illa an wahayin min Allah azza wa jalla, baya magana face a bisa wahayi daga Allah azza wa jalla. Ba kamar yadda waɗansu suke ganin manzon Allah da mummunan kallo ba. A nan mutanen da suka bar wasiyan manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam suka juya baya ma wannan wasiya din, to zaka ga sun faɗa rami.
Menene wasiyar manzan Allah? Allah ta'ala da ya aiko manzan Allah, shi ya zaɓa manzan Allah a cikin halitta, kuma ya fifita manzan Allah a bisa dukkan halitta baki ɗaya. Shi yasa tun kafin a halicci Adamu rubutacce ne, maktubun fil lawh ko fi saqil arsh, cewa la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Ba wai sai da aiko manzan Allah ne ya zamo annabi ba, a'a, tun kafin a halicci duniya, a halicci sama da ƙasa, a halicci komai, Muhammadu manzan Allah ne. Babu wani annabi da ya zo da saƙon Allah a cikin jerin na ba su 120,000 da wani abu nan da wani abu face ya yi imani da la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Wannan kuma haka Allah ya zaɓa. Dan manzan Allah kuma ya zaɓi zuriyansa, zuriyar manzan Allah. Wannan haka mashi'an Allah ta hukunta. Mutane ba su dama su ce me yasa aka zaɓi manzan Allah ba a zaɓi wani ba, to sai mu ce tunaninsu da manhajinsu ya zama irin kafirai Qurayshawa da suke cewa me yasa ba a aiko wani daga cikin manyan garuka guda biyun nan ba. Allahu ya alamu haisu ya ji risalata. Allah shine ya san inda zai sanya manzancinsa. To ya ga a halitta ba wanda ya cancanta ya zamo shugaban halitta, shugaban manzanni, shugaban halitta ga baki ɗaya sai Muhammadu Rasulullah. Da haka Allah ta'ala ya manzan Allah ya aiko shi. Kuma mu a itiƙadinmu manzan Allah ma'asumi ne, bai taɓa aikata wani abu na laifi ko na kuskure, domin Allah ya riga ya tsarkake shi. Amma sauran su mutane su suna ganin akwai inda manzan da ra'ayinsa ko akwai inda zai yi kuskure. Wayansu ma suna cewa manzan Allah ya kan ijtihadi, tun da dama a ƙa'ida an kai ijtihadi kai dace kana da lada biyu, in kai kuskure kana da lada ɗaya. Su a wurinsu manzan Allah mutum ne kamar kowa, wal iyaz billah. Na manzan Allah mutum ne, amma shi manzo ne wanda Allah ya zaɓa. Kuma shi ne wanda Allah ya ce ma dalla sahibukum wa ma gawa wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Shi ne wanda Allah ya faɗa masa wannan. Wanda wannan yana nuna cewa duk abin da manzon Allah ya yi magana ya yi furuci a kansa to wahayi ne. Ko da manzon Allah yana bacci sai ya yi magana ya baka umarni, to wannan abun wahayi ne. Ba mafarki, ba surutu, ba surutai ne ko ainihin wahami na mafarki ba, a'a. Domin Allah ya tsarkake manzon Allah, ya tsarkake annabinsa, dukkan annabawa ma'asumai ne. Don haka Allah subhanahu wata'ala ya tsarkake manzon Allah, ya tabbatar da cewa shi bai bata ba, batacce ba ne, kuma shi ba halakakke ba ne. Sannan kuma ma yantiqu anil hawa, shi baya furuci a kan sare ko sa ra'ayi. Duk abin da ya zo da shi na furuci to wanda kuma ba lalle kamar yadda wani magana cewa wai ƙur'ani ake nufi ba. A'a, wannan ana nufin dukkan abin da Allah ya kawo na alƙur'ani ne ko na magana a hadisi, inda ya inganta cewa wannan daga manzon Allah ne, to shi kenan wannan wahayi ne, babu san rai a cikin shi, babu kuma wanda ya isa ya zamo cewa ya yi inkari wannan. Na'am, Allah subhanahu wata'ala yake cewa allamahu shadidul quwa, wanda ya sanar da shi ya zo mishi da wannan wahayin ainihin shine mala'ika Jibrilu, wanda yake mai tsananin ƙarfi ne.
A amana, a kiyayewa, a riƙo da amana da kiyaye amana. Shi mala'ika Jibrilu Allah ya siffanta da cewa shadidul quwa. Nan kawai ba kawai ana magana cewa mai tsananin ƙarfi ne a jiki ba, na jiki. Na'am, mala'ika Jibrilu yana da ƙarfin jiki, domin shi ne wanda Allah ta'ala ya tura shi ga mutanen Annabi Lut, ya ɗaga ƙasan Annabi Lut sama sannan aka kifar da ita. Ƙarfi mala'ika Jibrilu yana da ƙarfi, amma ana nufin ƙarfi na hankali da kiyaye amana da riƙo da amana da isar da amana. Allah ya ce allamahu shadidul quwa zumiratin fastawa. Allah subhanahu wata'ala duk nan ana magana ne akan shi mala'ika Jibril da Allah ta'ala ya siffanta shi da ainihin wa'annan siffofi din. Ai zumiratin sifatul Jibril, zumira nan siffa ce ta mala'ika Jibril. Wal muradu bil mira bi kasr al mimi al hay'a wa sura, shine wato kamanninsa da suran shi. Wastawa istaqama, wato shine wastawa yana nufin cewa ainihin daidaito, mala'ika ya daidaita. A inna Jibril zahara lin nabi mustawiyan kama khalaqahu Allah. Allah ta'ala ya umarci mala'ika, wato ya ba wa mala'ika Jibrilu daman ya bayyana wa Allah kamar yadda aka ce shi. Domin an ce lokacin da mala'ika Jibril ya zo wajen manzon Allah, manzon Allah ya tambaye shi cewa ko zai iya ganin shi a bisa haƙiƙan suran shi kamar yadda Allah ya halice shi. To shine Allah ta'ala ya umarci mala'ika da ya bayyanar. To shine ainihin mala'ika Jibril ya bayyana a bisa suransa na haƙiƙa. Mun ce ainihin mala'ika Jibrilu kamar yadda ya zo a wayansu wayoyi yana da fuka-fukai ainihin 600,000. An ce da ya buɗe fuka-fukansa sai ya zama ya rufe dukan sararin samaniya. To shine Allah ta'ala yake cewa allamahu shadidul quwa, wato ba wani ne yake kawo manzon Allah wahayi ba, sako daga wurin Allah wanda za a ce ba amintacce bane. A can wani wuri ma Allah muta'in samma amin, kaga shi mai da'a ne sannan kuma amintacce. To anan Allah ya ce allamahu shadidul quwa, wanda ya sanar da shi ainihin mai tsananin ƙarfi ne. Ai allamahu ai ballagahu, wa damir ya'udu ila ainihin ila Jibril. Anan damirin yana koma ne zuwa ga mala'ika Jibril, duk da yake wa'in suna cewa damirin yana koma zuwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Wa shadidul quwa fa'il wa huwa Jibril, shine ainihin wato mala'ika Jibril. Bi ma'ana shine mala'ika Jibrilu ne mai tsananin ƙarfi ya sanar, ya isar wa manzon Allah wahayi, ya isar wa manzon Allah saƙon Allah. Allamahu, ai wannan shi yana koma ga manzon Allah ne cewa ainihin shadidul quwa, mai tsananin ƙarfi. Wane ne mai tsananin ƙarfi? Shine mala'ika Jibrilu. Kamar yadda muka yi bani, mai tsananin ƙarfi wajen kiyaye abin da aka sanar shi ko aka aiko shi, mai kuma riƙo, wato mai hankali da kaifin hankali da basira da kuma iya riƙe amana da ba da amana ɗin nan. Shi ne yake kawo manzan Allah saƙon Allah, shi yake kawo manzan Allah duk wani saƙo, kamar yadda shi ne yake kuma kawo wa ainihin annabawa dukkan wani saƙo da Allah ta'ala yake aikowa. Wal muradu bil quwa huna sifatu allati tu'ahhilu Jibril litablighi wahyi. Abinda ake nufi da quwa anan sifofi ne da suka cancantar da shi mala'ika Jibrilu wajen isa da wahayi. Ba sifa ɗaya bane, kaman kalhibz, kaman ma'ana hibzi, kiyayewa, ya riƙe abin da aka aiko shi da shi, saɓanin wani an aiko zai manta. Wal amana, da amana, wa dukka, sannan kuma abin da aka bashi shi zai, abin da aka sanar da shi shi zai isar bidikka da haƙiƙanin ma'anansa. Hatta ka annan nabiya, kai ka ce kamar annabi ya karɓi wahayi daga wurin Allah mubasharatan. Shi yasa Allah ta'ala ya siffanta shi mala'ika Jibril da cewa shadidul quwa, wato babu wani kokonto a kan shi, ko a yi tunanin yana rauni Ko za a samu ainihin wato a samu jirkita na saƙon da aka yi mishi. A'a, mala'ika Jibrilu mutum, wato mala'ika ne wanda yake mai amana, mai wajen isar Allah, kuma mai kiyaye ita saƙo ɗin. Na shine Allah ta'ala yake cewa wa innahu, a sura kenan, wa innahu latanzilu rabbil alamin nazala bihi ruhul amin, a cikin suratul shu'ara. Allah ta'ala yake cewa lalle shi wannan Qur'ani saukakke ne daga ubangijin talikai, wato saukakke ne daga wurin ubangijin talikai. Wa yake saukarwa? Nazala bihi ruhul amin, shine mala'ika Jibrilu. Ruhul amin shi yake saukowa, yake kawo ga wurin Allah ya kawo shugaban halitta Muhammad Rasulullah. Wa alaihi, akan kuma wannan yakunu ma'ana anna Jibril qawiyyun aminun ballaga Muhammad alwahyi ala haqiqatihi tamaman kama huwa fi ilmillah. To a wani kuma ma'ana ana cewa shi mala'ika Jibrilu mai ƙarfi ne, amintacce ne, wanda yake isar da saƙon Allah zuwa ga Muhammad Rasulullah a bisa haƙiƙanin saƙon, a bisa tamam ɗinsa, wato kamar yadda yake a ilimin Allah. To kuma Allah ya sake siffanta yi zumiratin fastawa, ai zumiratin kamar yadda muka yi bayani. Wannan ana nufin cewa shi mala'ika Jibrilu ya bayyana wa manzan Allah a haƙiƙanin suran shi da kamanninsa wanda Allah ta'ala ya bayyanar mana. To za mu kawo wa'yansu ruwayoyi da suka yi magana akan a wannan aya ɗin. Faɗin Allah ta'ala da ya cewa wan najmi iza hawa ma dalla sahibukum wa ma gawa wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha allamahu shadidul quwa zumiratin fasta. Ya zo a cikin Amali Saduq bi isnadihi ila Ibn Abbas qala sallaina al-isha al-akhira zata lailatin ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ibn Abbas, Abdullahi ibn Abbas yake cewa mun yi sallan isha'i ta ƙarshe, don magariba ana ce mata ita ma ainihin isha ne. An ce salatul isha al-akhira ana nufin sallan isha ta ƙarshe. Yake cewa mun yi sallan isha tare da manzon Allah a wani dare. Falan ma sallama, lokacin da manzon Allah ya yi sallama, akbala alaina bi wajihi, sai manzon Allah ya fuskanto fuskansa gare mu. Sun ƙala, sannan manzon Allah sai ya ce mana innahu sayanqadu kawkabun minas sama'i ma'a tulu'il fajr. Lalle wani tauraro zai sulmiyo, zai faɗo daga sama tare da fitowar alfijir, wato daidai lokacin da alfijir zai fito wannan tauraron shi zai sulmiyo. Fa yasku fi dari ahadikum, amma wannan tauraron zai faɗi gidan ɗaya daga cikin ku wanda suka yi sallah tare. Nan manzon Allah yana magana da sahabbai ne. Da man an yi sallah da manzon Allah da wani abu, to manzon Allah ya kan waigo ya kalli sahabbai a cikin masallaci ya yi musu magana, ya faɗa musu abin da yake so ya faɗa musu. In wa'azi ne, in nasiha ne, in wani bayani ne ma, ko manzon Allah ya mafarki, to duk yakan yi wannan bayani din a bayan ya ida sallah, musamman ma bayan sallan asuba. To yake cewa wani tauraro ko tauraro za ta sulmiyo, za ta faɗo da sama daidai lokacin fitowar alfijir, za ta faɗi kuma ɗaya da a gidan ɗaya daga cikinku. Faman sakaɗa zalikal kawkab fi darihi, duk wanda wannan tauraro ya faɗo a gidansa, fa huwa wasiyyi wa khalifati wa imami wal imam ba'di. To shine fa ainihin wanda zan yi wa wasiya in zan bar duniya, kuma shi zai zamo khalifa na a bayana, kuma imami shugaba a bayana. Da haka wannan sai ya zamo dukkan musulmi ko sahabbai kowa yana burin a ce wannan tauraron ya faɗo a gidansa, saboda ya zamo shi wanda manzo Allah zai mar wasiya, kuma shine wanda manzo Allah zai naɗa a matsayin khalifansa, kuma shine wanda manzo Allah zai sanya a matsayin imami baya. Falamma kana qarubal fajr jalasa kullu wahidin minna fi dari. Lokacin da alfijir ya kusan fitowa, Shi Ibn Abbas yake cewa kowannen mu ya zauna a gidansa, yantaziru suqudul kawkab fi dari, yana sauraron ko a ce wannan tauraro ya faɗo a gidan shi. Wa kana adama'ul qaum fi zalika, mafi kwaɗayin mutane wanda yake so tauraron nan ya faɗo a gidan shi shine Abil Abbas bin Abdul Muttalib, shine Abil Abbas bin Abdul Muttalib. Shi yafi kowa so a ce tauraron nan ya faɗo a gidansa domin ya zama wasi manzan Allah kuma khalifa na manzan Allah imami bayan manzan Allah. Falamma al-fajr, lokacin da alfajr ya fito, in qabla kawkab min al-hawa fa saqada fi ɗari Ali bin Abi Talib, sai wannan tauraro ya sulmiyo ya gangaro daga sama, sai aka ga sama ta cike da haske, kawai sai ya faɗi gidan Sayyidina Ali Amirul Mu'minin. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sai manzon Allah ya ce Aliyu, ya Ali, allazi ba asani nubuwa, na rantsi da wanda ya aiko ni annabta, wato Allah kenan, na rantse da Allah wanda shi ya aiko ni a matsayin annabi. Laqad wajabat lakal wasiyya wal khilafa wal imama ba'di, haqiqa wallahi wasicci ya wajabanka khalifanci da khalifanci da kuma imamanci bayana. To sai manzo Allah ya tabbatar da wannan matsayi. Faqal munafiqun, sai munafikai suka ce, wato Abdullahi bin Ubay da shi da sahabban shugaban munafikai kenan, sai suka ce laqad dalla Muhammad fi mahabbati ibn ammi wa gawa, haqiqa Muhammad ya ɓace a cikin soyayya da yake nuna wa ɗan aminsa, wannan ai halaka ne, wannan abin bai ba. Wa ma yantiqu fi sha'ani illa bil hawa, kuma baya wani magana akan sha'anin ɗan aminsa wato Aliyu sai akan sarrai, kullun yana fifita shi. Fa anzalallahu tabaraka wa ta'ala, sai Allah tabaraka wa ta'ala ya saukar da wannan aya din, wan najmi iza hawa ma dalla sahibukum wa ma gawa wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha allamahu shadidul quwa zu miratin fastawa. Allah ya saukar da wannan saboda wannan al'amari ne mai girma. Allah ya rantse ya ce wallahi na rantse da tauraro. Allah ya rantse da tauraro a lokacin da yake sulmiyowa daga sama. Ya ce ma dalla sahibukum wa magawa, sahibinku Muhammad Rasulullah bai ɓace ba ko bai halaka ba. Wa ma yantiqu anil hawa, sannan kuma baya furuci akan san rai, wanda ya furuci da shi wahayi ne. Wato wannan nada Aliyu a matsayin shine wasiyinsa kuma shine khalifansa ba san rai bane manzon Allah ne, a'a wahayi ne da Allah ya mishi. Da haka Allah subhanahu wata'ala ya ce ma dalla sahibukum, ya'ani fi mahabbati Ali, wajen soyayya ga Ali da kuma sanar da wannan matsayi gare shi, manzo Allah ba ya ɓace bane, wa magawa ba kuma ainihin ya kauce bane, balantana a ce wa ma yantiqu anil hawa, bai yi magana akan matsayin Ali ba face akan wahayi, ba san rai bane, in huwa illa wahyun yuha, wahayi ne da Allah subhanahu wata'ala ya yi mishi. A wani ruwaya da isnadinsa ya sa an abihi an abaihi alayhi salam qala lamma annabi sallallahu alaihi wasallam mardihi allazi qadahu lahu fi, a lokacin da manzon Allah ya lafiya rashin lafiyan da aka ɗauki ransa, istama ilaihi ahlu baiti wa ashabu, sai iyalan gidan annabi suka taru sahabbai, faqalu suka ce ya rasulullah, ya manzon Allah, in hadasa ka hadasun fa malana ba'adaka wa man alqa'im fina bi amrika, in wani abu faru da kai, wato tunda sun fahimci jikin manzon Allah ya tsanani, to sun ma'ana suna cewa in yanzu manzon Allah ka koma ga Allah ka mutu, wane ne a bayanka zai tsaya da al'amarinka, wane ne zai wakilce ka a cikinmu, zai zamo khalifanka a cikinmu, wanda zai zama mu masa da'a, mu masa biyayya. Falam yajibhum an shay'in mimma sa'alu, sai manzo Allah bai amsa musu wani abu dangane da abin da suka tambaye shi. Falamma kana yawm salih, lokacin da aka rana ta uku, Qalu lahu, sai suka ce wa manzo Allah, ya Rasulullah, ya manzo Allah, in hadasa bika hadasu faman lana ba'daka wa man alqa'im fina bi amrika. Ya manzan Allah, yanzu wani abu ya faru da kai, to wane ne kuma bayanka? In baka duniyan nan, wane ne zai tsaya a matsayinka a cikinmu da al'amarinka mu masa da'a? Faƙara lahum, sai a rana ta uku manzo Allah ya ce da su, iza kana gadan habadan najm min as-sama'i fi dar rajul min ashabi. Ku saurara har zuwa gobe, tauraro za ta faɗo daga sama a gidan ɗaya daga cikin sahabbaina, wato ku kenan. Fanzuru man huwa, sai ku duba wannan tauraron awa gidan wa ya faɗi ya faɗo. Duk wanda ya faɗo a gidansa, fa huwa khalifati alaikum min ba'di wal qa'im fikum bi amri. To duk wanda wannan tauraron ya faɗo a gidansa, to shi ne khalifa na a cikin ku a bayana, kuma shi zai tsada al'amarina. Walam yakun fihim ahad illa wa huwa yadma'u an yaqula lahu. Ba wani daga cikin sahabbai face yana kwaɗayin a ce shi ne an talƙamin ba'di, face yana kwaɗayin a ce manzo Allah ya ce mishi kai ne mai tsayuwa a cikin al'umma ta a bayana. Falan ma kana yawmur rabi, lokacin da rana ta huɗu, wato kwana na huɗu kenan, jalasa kullu rajulin minhum fi hujrati, kowanne ɗaya daga cikin sahabbai sai ya zauna a gidansa, a ɗakinsa, yantaziru hudun najam, yana sauraron wannan tauraro. Idan qada najmu min as-sama'i, a lokacin da tauraron nan zai faɗo. An ce lokacin da tauraron zai faɗo, daga ba'uhu ala ba'ud dunya, haskensa ya mamaye duniya, hatta wa fi hujrat Ali alayhi salam, har wannan tauraro ya faɗo a gidan Ali. Fahajal qaum, sai mutane aka tashi, wa qalu, suka ce wallahi laqad dalla hadha rajul. Sai munafikai suka tashi ana ta surutu, ana ta ce kuce, wanda yake su ba su imani da manzon Allah ba, imanin su ba imani na gaskiya ba ne. Suka ce wallahi wannan mutum ya bata, ya halaka, ba abin da ke kullum yana magana ne akan dan amin da san rai, wato suna nufin manzon Allah. Fa zalla wa tabaraka wa ta'ala fi zalika, sai Allah Tabaraka wa ta'ala da wannan a cikin haka ya saukar da wannan wannan jami'i za hawa ma dalla sahibuku wa ma gawa wa ma yanqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Sai Allah ya saukar da wannan har zuwa ƙarshen sura ne. Allah yake rantsewa da tauraro a lokacin da ya sulmiyo, kuma ya ce lalle manzan Allah ba ɓatacce ba ne, bai ɓata ba kuma ba ɓatacce ba zai ɓata ba, kuma shi ba halakakke ba ne, baya magana akan san rai ko ra'ayi, duk abin da ya magana a kan shi wahayi ne da Allah ya mishi. Da haka matsayi na Sayyidina Aliyu, wannan manzan Allah ya faɗa shine khalifansa, shine imami bayansa, kuma shine wanda zai masa wasiya. To wannan wahayi ne, kuma ba yau ne manzan Allah ya so mu faɗin wannan ba, tun farkon saƙo manzan Allah yana faɗi. To da yake lokaci yayi, za mu tsaya a wannan, insha Allah mu ci gaba da kawo ruwayoyi da bayani akan wannan janibi. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tayyibin tahirin.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
اللهم صل على محمد
وآل محمد.
اللهم صل على محمد
وآل محمد.
Allah ya amfanar da mu abin da muka karanta, ya sanya zama hujja gare mu akan mu ba. Abubuwa da muka yi na kuskure, Allah ta'ala ya gafarta mana. Abin muka yi dai, Allah ya ba mu lada a kai. Allah ta'ala ya ba mu ikon gyara abin da muka yi na kurakure. Wannan muna roƙonka ya sanya mu cikin wanda zaka yantar, ka musu gafara, sannan ka sanya cikin wanda za su rahama su rabauta da gidan aljanna. Allah ta'ala ka sanya wannan azumi na ya zama karɓaɓɓe, ya zama sila na ƙara kusanci zuwa gare ka. Ya Allah ta'ala, ba za mu gushe ba muna kawo kukanmu da kanmu dangane da abin da azzaliman mahukunta a wannan san suka yi mana, suka zalunci jagoranmu Malam Ibrahim Yakubu Zakzaky, da shi da 'ya'yansa da iyalinsa da ma almajiransa, wanda an kashe kuma sun kashe 'ya'yansa, shi kansa masu shi Allah ka hukunta yana da sauran rayuwa shi da iyalinsa.
To ya Allah ta'ala, muna roƙonka ka ɗauka gaggauta ɗaukan masa fansa akan dukkan wanda suka zalunce shi, shi da almajiransa. Da wanda suke so su ga bayan malam, Allah ka nuna wa malam bayan su. Da wanda suke so su ga kaskancin malam, Allah ka nuna wa malam kaskancin su. Da wanda suke so su ga wulakantan malam, Allah ka nuna wa malam wulakantan su. Da wanda suke so su ga wargaje wannan da'awa ta malam, wannan harka, Allah ka nuna mana wargajewansu. Allah ta'ala ka gafarta mana, ka gafarta wa iyayenmu da maluma ɗinmu da sauran 'yan uwanmu. Shahidanmu Allah ka ɗaukaka darajansu, ka liɓe su cikin rahamanka, ka sadar da su cikin shahidan Karbala. Wanda kuma ba su lafiya a cikinmu, Allah ka ba su lafiya. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi a tayyibin tahirin.
اللهم صل على محمد وآل محمد.